أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله الذي جعل لكم الأرض قرارا والسماء بناء وصوركم فأحسن صوركم ورزقكم من الطيبات. ذلكم الله ربكم فتبارك الله رب العالمين. هو الحي لا إله إلا هو فادعوه مخلصين له الدين. الحمد لله رب العالمين. قل إني نهيت أن أعبد الذين تدعون من دون الله لما جاءني البينات من ربي وأمرت أن أسلم لرب العالمين. هو الذي خلقكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم من علقة ثم يخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم ثم لتكونوا شيوخا ومنكم من يتوفى من قبل ولتبلغوا أجلا مسمى ولعلكم تعقلون. هو الذي يحيي ويميت فإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن استنى بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين، وبعد. Muna yi wa Allah godiya, Ubangiji mai rahma mai gafara. Muna roƙon Allah da ya gafarta mana. Muna salati ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tsira da amincin Allah su tabbata gare sa da alayensa da sahabansa da duk wanda ya bi tafarkinsa zuwa ranar kiyama. A cikin suratul Ghafir aya 64, Ubangiji madauki sarki yana cewa: Allahu alladhi ja'ala lakum al-ardha qarara was-samaa'a binaa'a wa sawwarakum fa ahsana suwarakum wa razaqakum min at-tayyibat dhalikum Allahu rabbukum fatabaraka Allahu rabbul alamin. Ubangiji madauki sarki yana koro mana daga cikin sifofinsa da halittun da ya kaga, wato a saninmu da wanda ba mu sani ba, yana karantar da mu. Yana cewa Allahu ladhi ja'ala lakumul arda qarara. Allah shine wanda ya sanya muku kasa matabbatar, qarar, wurin tabbata, da mu da kayanmu, gine-ginenmu, shuke-shukenmu, dabbobinmu, harkokinmu, mu tafi can mu dawo, kowane kan kasan nan. Matabbata, babu fargaba a lokacin da kake a doron kasa. Idan mutum ya hau cikin sarari, yana Allah Allah ya dawo kafan shi ya taba kasa, domin ya san kasan da aka shimfida mana a kanta tabbatanmu yake. Kana kanta baka da matsala.
Qararan, matabbata, har da bayan rayuwarmu a cikinta ake bisa mu. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Shi yasa qararan nan, tabbatan nan, muna a raye da bayan mutuwanmu. Mana muna cikin halin rayuwa a kanta muke, da jine-jinenmu da kowanmu, tafiyanmu, hanyoyinmu kanta yake. Idan mun mutu kuma, alam naj'alil arda kifata ahya'an wa amwata. Allah ce ban sanya muku kasa tana isassiya gare ku, kuna da rai da bayan mutuwanku. Gidanku ne kuna da rai, matabbatanku ne kuna da rai, gidanku ne matabbatanku ne bayan ranku, ji Allah madauki sarki. Ya ce wasama'a bina'a, kuma na sanya sama tana matsayin jini ne, an jina, an tada jini, an rufe. Abin da ke sama, girgijin da ke sama yana kanmu, yana matsayin rufi ne ma jinin saman da Allah ya yi mana subhanahu wa ta'ala. Ya ce wasama'a banainaha bi aidin wa inna lamusi'un. Allah ce saman nan mun jina ta ne da karfinmu, da ƙarfi. Wa inna lamusi'un, bi ma'ana wa inna lamusi'una arja'iha, mu ne muka jina ta, muka yalwata ta, bi ma'ana muka fadar da ita, muka jina ta tana da faɗi, tana da yalwa, wadata ma waɗanda muka jina ta don su, ta ishe su. Na'am, ji Allah madauki sarki. Daga nan shi ce wasama'a bina'a, na sanya sama tana matsayin jini ne, an jina an rufe kai, subhanahu wa ta'ala. Da halittar mutum ne ko kuwa yin mutum ne saman da ko wani jini kamar haka, yau haka ba wanda zai yarda yana rayuwa ƙarƙashin saman nan, shi riƙa ce don baka da wani wuri. Domin jini lokacin da Allah ke ce ya gina sama, wani shekara ne aka gina sama? Jinin nan yana nan har yau mutane na karkashinsa. Ai wanga gidan ga da muka ƙarƙashin sa, in yayi wani shekaru an kasa zama ƙarƙashin sa, ana tsoro. In ba kuma tashi ba, an zo muku da takarda cewa ku bar nan don tsoron faduwansa wata rana. Ba ma da jini ba, wasu shekaru kaɗan ana buƙata rusa da shi a sake gini saboda ta tsufa, ana tsoron kada ta fado. To yaushe Allah ya gina sama? Ba taba an wase karkashinta ana tsoron faduwanta ba. Mutum ne mai taurin kai ya ce ma Allah, koko ya ce ma annabi Allah, a jefo, a dibo sama, a jefo mana idan kai annabi ne. Fa asqit alaina kisafan minas sama in kunta minas sadiqin. Sama Allah bai halice ta don ta faɗi a kanmu wata rana ba, amma mutum, innal insana la zalumun kaffar, mutum mai yawan zalunci ne, mai yawan kafurci, yana so ya nuna ƙarshen kafurcinsa. Bai ishe shi da ya ce ma annabi Allah, ni ban imani da kai ba, ya ce abin da ka zo da shi gaskiya ne, gaya ma Allah ya dibo sama ta faɗi kanmu. Fa asqit alaina kisafan minas sama in kunta minas sadiqin. Na'am. Ka roki Allah ya kada sama a kanmu. To ba an kada sama kanka ka mutu, lokaci za ka yi imani? Allah ya mana, Allah ya gyara mana. Allah ce was-sama'a bina'a, was-sama'a bina'a, a nan was-sama'a bina'a, a can was-sama'a banaynaha bi aidin wa inna lamusi'un. Was-sama'a bina'a wa sawwarakum. Allah ya ce daga cikin halittansa mai ban mamaki, mai jan hankalin mutum zuwa ga imani da Allah madauki sarki, ya ce wa sawwarakum, kuma ya suranta ku.
Ya jera suranku, halittanku daban ne. Kamar da ya ce, laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Domin hakika mu halice mutum a cikin mafi kyawun surantawa. Mun jera halittar mutum da jerawa mai kyau. Na da Allah ya so muna mutane da hankali da wayo da ilimi, amma ba haka halittar mu zai kasance ba. Amma Allah na gaya mana yadda ya kaga halittar mu ya fi ban sha'awa. Domin kana mutum shi kana tafiya kamar da ya fara, wa minhum man yamshi ala arba. Daga cikin halittunsa wasu na tafiya kan kafa uku, wato kafa hudu hudu, wasu kan kafa biyu ba hannu, kafa biyu, wasu na tafiya kan kafafu hudu ba hannu. Shi Allah ce ku kafa biyu hannu biyu, saboda ya taimaka muku sabtata kawunanku da sabtata abincinku da sabtata kayanku. Idan da mutum na takawa kan kafafu guda hudu, ko da kafa biyu ne, amma hannun kuma guda biyu, kamar irin akramakumullah irin na biri misali, suna cewa na gaban nan wai hannaye ne, amma kansu ake takawa su ma. Ai mutum ba zai yi kyau ba, ba zai samu sabtata kansa ba, domin hannunka ko da yaushe wato kamar jariri ne yana rarrafe, yaushe za ka sabtata abincinka? Ce Allah ya ce wa sawwarakum fa ahsana suwarakum, ya suranta ku, bi mana ya yi muku kera mai kyau. Ya ce fa ahsana suwarakum, she ya kyautata wato suranku, bi mana kiranku. Ya ce alladhi khalaqaka fa sawwaka fa'adalaka fi ayyi suratin ma sha'a rakkabak. Da Allah ya so suranka daban ne, amma shi Allah ya kebe mana wannan sura, wannan ƙira wanda ke ya ce mai kyau, ba ma mai kyau ba, mafi kyau. Ko da na sauran suna da kyau, namu ya fi kyau a matsayin mutum. Allah ya ce wa razaqakum min at-tayyibat, kuma ya azurta ku daga abinci masu daɗi, bi ma'ana masu kyau, masu daɗi, wanda bai haramta mana su ba. Wa yuhillu lakum at-tayyibat wa yuharrimu alaykum al-khaba'ith. Abinda Allah ya haramta don cutansa ya haramta shi, domin masu kyau shi ya halalta mana, yana halalta mana masu daɗi ga Allah. Yuhillu lakum at-tayyibat, yana halalta muku kyawawansu na daga abinci masu daɗi, masu baku lafiya. Wa yuharrimu alaykum al-khaba'ith, na kazanta, na cuta shi ya haramta muku su. Kuma shi ya fi sani me yake alkhairi gare ku, shi ya fi sani menene cuta a kanku. Allah ya kiyaye. Allah ya ce zalikumullahu, wannan shine Ubangiji, rabbukum, mahalice ku, wato Ubangijinku wanda ke da mallakan ku. Fatabarakallahu rabbul alamin. Albarku sun tabbata ma Allah madauki sarki, ubangijin talikai. Imana don albarka ma Allah ne, imana na Allah ne. Fatabarakallah, albarku sun tabbata ma Allah, shi ke da mallakansu. Don wanda zai ba da albarka shi ya roki ubangijin mai albarka ya bayar. Allah ke ba mutane albarka. Mutum kuma zai ba da wasu albarka, ba shi zaune ya diba ya bayar, shi ya addu'a. Duk wanda Allah ya ba shi iko ya ce ma wani Allah ya maka albarka, ya shiga ya tabbata haka, addu'a yake yi, dama ne Allah ya ba shi. Wannan nan ko da bai addu'a ba, matsayin mai shi gare ka ya ba shi wannan dama dama. Kamar iyayenmu, ba shi dole dole ya hada wasu addu'o'i ko kuwa ba shi ya karanci ayoyin Qur'ani ba sannan ya sama dansa albarka ko ayansa albarka. Ya ce Allah kai, Allah ya maka albarka, ya isa, ya wadatar, ya tabbata. Wanda yake wani daban ya gaya maka haka, To addu'a ne nashi bai kai na iyaye ba, shakka babu. Da duk wanda yake da haƙƙi a kanka, wato addu'ansa cewa Allah maka albarka ya fi kusa da a karba, amma na iyaye suna sama su can, mana sun dara na kowa, suke da nauyi, suke da daraja a cikin su ce ma mutum Allah maka albarka. Ko da malaminka yana bayan iyaye, shakka babu. Banda annabawa da manzanni, shi da iyayenmu, in ji shari'a. Allah ya ce a cikin siffanta kansa da kansa da yake mu ba mu san shi ba, shi da ya siffanta mana kansa, shi ya ce huwal hayy, shi ne zati mai rai wanda ke rayayye ko da yaushe. Rayuwar nasa ba kamar irin nawa da naka ba, wanda yake muna nan yau, gobe ba mu nan, wanda yake muna nan yau, a da can ba mu nan. Allah na nan fil azal, bi ma'ana gabanin komai ya faru yana nan. Ana tambaya shi a ce yaushe Allah ya fara, ana so a gane da Allah ba shi nan ya taba faruwa ba shi nan. Kaga waɗannan tambayoyin ga duka ba su da jawabi, fashe dai wato tambaya ne saboda mutum ya batar da kansa, ya batar da mutane. Me kake yi da in akwai shi lokacin da ba Allah? Bi ma'ana ba shi, shi ya halice kansa ko ba shi, shi aka samo shi ko? Kaga wani abu na nan hankalinka bai isa da ya doko sa ba. Ba kai ka yi imani akwai Allah ba, ka yarda da Allah, kai ina ruwanka wa ya halice Allah? Allah ba halitta ba ne, ba abin halitta ba ne. Shaitan na so ya tambaye ka, ka nemi jawabi, ka bincike jawabi lokacin da ba Allah me ke faruwa. Wato ya kwatanta Allah da mutum, don mutum ake cewa lokacin da ba shi nan, lokacin da ba shi nan me ke faruwa? Allah zati ne na azal, bi ma'ana babu wani abu ana cewa a lokacin da ba Allah me ke faruwa. Wannan bai ba shi cikin sha'anin Allah madauki sarki. Ba abin da ke nan kafin Allah subhanahu wa ta'ala. Shi ne na farko, shi ne na ƙarshe. Shi ke nan ba kowa ba komai. Shi ke nan wata rana, inna nahnu narithul arda wa man alaiha wa ilaina yurja'un. Lalle mu Allah, mu za mu ci gadon ƙasa da duk wanda ke kan doron ƙasa za mu ci gadon su. Bi ma'ana, ƙarshe an waye gari waɗanda suke ma Allah girman kai, kowa na nan a cikin ƙasa da za a nade da hannu, bai da wani amfani, bai da wani motsi. Kamar da ayoyi za su koro, mai shi ya faro ba kowa ba ne, ba shi da zai faro kuma shi faro yana digon mani zuwa can, shi cikin ganin daman Allah madauki sarki ya juye wato alaka, alaka bi ma'ana jini kenan, gamammen jini, dunkulallen jini. Sa'an nan mudgha, tsoka kenan. Waɗannan duka mutum ya bi kansa. Sa'an nan kamar da Alkur'ani zai koro mana, sai a fitar da mu a cikin cikin ko cikin cikunan uwayenmu muna jarirai. Ana nan shi wani ya zo ya ce ma kansa shi ana rabbukum la'ala, ni ne Ubangijinku mafi ɗaukaka. To kana Ubangiji yau, lokacin da ba ka nan sansan, wani ne Ubangiji? Na ya kai ma saboda taurin kai da rashin fahimta da ainihin mutum a daraja kowa ko a daraja mutum ta kowane hanya da kowane lafazi. A ce mutum wannan Allah ne, shi ma yana nan haka ya cale. Amma Allah na gaya ma dukkanmu, shi wanda aka ce masa Allah nan, kwanakin baya ga yana ba shi, ya faro yana digon mani, kamar yadda mu duka muka bi. Kuma shekarun yanga har yau har gobe, ka ce ma kanka kai Allah ne, ko an ce maka kai Allah ne, akwai dattawa waɗanda suka san ka kana samari, kana yawo cikin kasuwa. Allah kenan. In za a ce Ba wanda zai nuna lokacin da ba a haife ka ba. Akwai waɗanda suke tsararrakinka ne, waɗanda suka girme ka ma a yau. Za su nuna lokacin da kake cikin yawace kana bara, balle almajiran da ba bara suke yi ba. Amma an wayi gari wai saboda mishi ya zama malam yau har ya kai ana ce mishi Allah. Kaga wannan duka ya fito ga mu mabiya, muna da babban matsala. Domin so da yawa ba sa mu yi ba, mu ke yi. Wannan nan shi ko me ka ce masa yana kara kumbura ne. Ka taimake shi, kada ka faɗi masa. Abinda za ka faɗi ka shiga matsala ke da shi. Shi ya duba da muke karatu almajirai, muna da wasu almajirai zallanmu, abokanninmu, ba wani kwakwaran karatu ba, amma shi yana fahimta ya fi ku. Ba ya fi ku karatu ba, shi babba ne in ji shi. Sai ka rasa me ke ba shi wannan post. Yana ganin in kun haɗu haka shi ne babba cikin ku. Amma ya san ba karatu ne ya dara ku da shi ba, shi daban ne, yana fahimta haka. To, irin wannan ya samu wanda bai da fasali, yana hura shi, yana martaba shi yau da kullum, shi ga yana kumbura, yana kumbura. Karshe a zo a rasa me za a faɗi masa, shi da ce mishi kai Allah ne. Domin mutum ba maimaita masa post, in an ba shi post ya kamata zuwa can a kara masa. In ka maimaita masa post kullum, kullum post ɗaya, ya ce baka girmama shi ba. Tun wancan shekara ina mai daraja guda gudan. A'a, ya kamata ka karo min wani. Kai kuwa kana so haka saboda ka karo wurinsa daraja, shi ka dinga kara masa har ka kai ma shi nake tambaye in an ka yarda kai an ce maka kai Allah ne, bayan shi me za a baka to? In an yarda kai Allah ne, waɗanda za su yarda haka, bayan wannan wani post za su baka? Kamar da wasu suke tara junansu ana koro, wai Allah, in Allah ya yi numfashi, shi numfashin nan ya sauka cikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ya bi kan wani shehu da wani shehu. Kai wanga da ai irin wanga magana ya kamata a wasi a bar mai shi. Amma shi ma yana da almajirai, yana da masu sauraron irin wannan magana. Allah ya mana, Allah ya ja. Allah ya ce huwal hayy. Kalan irin siffofi kamar haka, wani daban ko mala'ika Jibril bai siffantu da haka ba, shi da Allah kadai. Shi kadai ne mai rai, wanda a da can yana nan, yana nan yau, yana nan gobe. Wanda ni da kai ko wane ne, ko ya mai shi ya jima a da can ba shi, ko yau ba shi, ko nan gaba ba shi. To Allah ya ce shi ne mai rai daga can lokaci da yau kuma da gobe. Ran da zai tambaye mu limanil mulkul yau, ranar shi kadai ne mai rai a doron kasa, bi ma'ana a fagen hisabi a ranar kiyama. Bi ma'ana kowa zai bar duniya, kamar da aya take faɗa, kullu shay'in halikun illa wajha. Ko menene zai halaka da mutuwa, bi ma'ana kowa, kowane mai rai ya tafi lahira face da Allah kadai subhanahu wataala. Yace kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Duk wanda ke akan doron kasa mai karewa ne, Ubangiji kadai subhanahu wataala mai buwaya, mai mulki, mai daraja, shi zai saura subhanahu wataala. Shi ya ce ma kansa a nan huwal hayy, shine mai rai, la ilaha illa hu, babu abin bauta da gaskiya fa sai shi kadai subhanahu wataala. Da haka Allah ya ce fad'uhu, ku roke shi, ku bauta masa, ku roke shi. Abu biyun duka. Domin haka malamai suka fasara ta addu'a ko a ce maka ibada, bautan Allah, addu'a su ce maka addu'a, abu ɗaya ne. Don ba zai yiwu a samu ibada ba da addu'a ciki ba. Na'am. Kuma addu'a ma ibada ne, ji hadisi, addu'a huwa ibada, addu'a shine ibada. Duk abu ɗaya ne. Shi yasa fad'uhu, ku roke shi ko ku bauta masa, mukhlisina lahu din, kuna mai kyautata masa, mai yi masa ikhlasi a cikin bautanku, cikin bauta. Mu ce alhamdulillahi rabbil alamin. Mana godiya ta tabbata ma Allah madauki sarki, ubangijin talikai. Sayyidina Abdullahi bin Abbas, Allah ya kara masa yadda da shi da ubansa, ya ce duk lokacin da ka ce la ilaha illallah a matsayin a zikiri wanda aka yi lokaci da lokaci, kana nan haka zuwa can, bi ma'ana kana nan ba da ambaton Allah ba, ka tuna ya kamata ka ambace sunan Allah, ka ce la ilaha illallah. Mana ya ce, Sayyidina Abdullahi ibn Abbas ya ce ka kara kansa alhamdulillahi rabbil alamin. Me yasa? Allah ya taimake ka, ka faɗe ta kalmatu shahada a matsayin ambaton Allah madauki sarki. Na tuna wani malaminmu, makaho ne da muka yi karatu wurinsa daga can, ya shigo yana zaune tun bai fara karatu ma, zuwa can shi ce la ilaha illallah, zuwa can shi ce la ilaha illallah. To shi akwai wanda ke taimaka masa da azzikiri, in ya ce la ilaha illallah, shi ce Muhammad Rasulullah, la ilaha illallah, shi ce Muhammad Rasulullah. Shi ce ina so ka gane la ilaha illallah ambaton Allah ne keɓaɓɓe yana sai kan kafansa, ba dole dole shi an hada masa Muhammad Rasulullah ba. Ni na san Muhammad Rasulullah, ka bar ni da azzikiri na, kai maka yi naka. Wato yana so ya ce mana mutum ya ce la ilaha illallah ba da ya kara Muhammad Rasulullah ba, wannan bai nuna cewa bai faɗin Muhammad Rasulullah ko bai yarda da Muhammad Rasulullah. Bi ma'ana a zikiri ne guda biyu, in ka faɗi wan ka hada biyun duka ba laifi ba ne, daidai ne. In ka so ka faɗi shi kadai na farko ba laifi ba ne, kamar da ka so ka ce Muhammad Rasulullah. Amma ba ma'anansa ne idan mutum ya ce la ilaha illallah dole ya cika Muhammad Rasulullah, kamar da shi almajiri ya fahimta. Malam ce la ilaha illallah, shi yana ga yana cika ma malam, me yasa yake barin Muhammad Rasulullah? Sai ya ce ba yanzu nake shiga musulunci ba, zan shiga musulunci za ka ce la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, dole ka faɗe su guda biyu, ka san ma'anansu, ka yi imani da kalmomi guda biyun nan. Amma ni a zikiri nake yi da la ilaha illallah, je kai mai naka, an naka la ilaha illallah Muhammad Rasulullah ne, ni man na faɗi wannan, amma a mazaunin ga nama la ilaha illallah yana shi faɗe ta zuwa can, in an yi shiru zuwa can shi ya sake maimaita ta. Daga nan malamin tafsiri suna ce mana Sayyidina Abdullahi bin Abbas ya ce duk lokacin da Allah ya taimake ka, ka ambace shi subhanahu wa ta'ala da la ilaha illallah, kamar da dai faru yake faruwa cikin rayuwar mu duka, wato hankalinka ya shiga haraka ta duniya, ka dan rabu da sunan Allah, zuwa can shi ka tuna ka ce la ilaha illallah, wai ka kuma ce alhamdulillahi rabbil alamin, akan ya dawo da kai kan wato abu mai yawan amfani. Bayan shaitan ya sa ka manta da shi, ka shiga haraka. Don sau da yawa mutum na nan kana nan zaune haka ba komai kake yi ba, hankalinka na wani wuri, yana wani tunanin da bai haifar da alkhairi cikin rayuwanka. To wannan lokacin nan na tunanin ababen da ba alkhairi ba da gare ka, da ka yi amfani da su a cikin faɗin abin da zai jawo maka alkhairi, ai ka ribace lokacinka. To shi Allah ya tuna maka, ya tunasar da kai game da ambatonsa, shi ka ce la ilaha illallah. Ya ce ka kuma ce alhamdulillah akan Allah ya dawo da kai zuwa gare shi subhanahu wa ta'ala. Bayan wannan shi Allah ya ce kul inni nuhitu an a'budu Allah, afwan, kul inni nuhitu an a'budu alladhina tad'una min dunillah, kul inni nuhitu an a'budu alladhina tad'una min dunillah lamma ja'ani al-bayyinatu min rabbi wa umirtu an uslima li rabbil alamin. Ubangiji madauki sarki yana gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma yana gaya mana duk wanda mutanensa suka masa shi ya bar bautan Allah ya bauta wa wani Allah madauki sarki. Allah wai a gaya musu, wai ka gaya musu, kamar da ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, gaya ma mutanenka cewa inni ni nuhitu, an hana ni, an a'budu alladhina tad'una min dunillah, da in bauta wa waɗanda kuke bauta musu kuma bayan Allah, gumakan nan, abubuwan bautan kun nan, tagutan nan, ni an haramta mini da in bauta musu. Lamma ja'ani albayinat, a lokacin da Dalilai, hujjoji, wahayi ya kai gare ni, bi mana abin da wahayi ya kawo mini kenan, cewa an hana ni da in bauta wa wani Allah, an hana ni in bauta wa waɗanda kuka bauta musu koma bayan Allah madauki sarki. Ubangiji madauki sarki yana cewa lamma ja'ani albayinat, a lokacin da hujjoji bayyanannu suka zo mini, bi mana saukan alkur'ani kenan, wahayi kenan, gaya musu cewa wahayi ya zo yana hana in bauta ma abin da kuke bautawa kuma bayan Allah. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi bai taba ya bauta wa turu ba. Malami suna ce mana wani annabi bai taba bautan wani Allah ba kafi a bashi annabci, balle an bashi annabci. Bi ma'ana wani annabi ya kasance yana bautan turu sannan annabci ya iske shi, a'a, bai taba faruwa ba. Kuma wani annabi bai taba aikin asha yana ba annabi ba sannan aka bashi annabci ya miki, bai taba faruwa ba. Wani annabi annabi ba sannan abin kunya saboda wai lokacin ba bashi annabci ba, ba shi bai faru ba. In kaji ana koro Isra'iliyat, bani Isra'ila kenan suke ƙoƙarin su wulaƙanta wasu annabawa waɗanda Allah ya aiko gare su. Amma ba haka ba, wani annabi da dalili tabbatacce cewa da can ga abin da yake yi da bai da kyau, ko na shirka ko aikin asha wanda bai kamata ma mutum wato ya aikata shi, shi da mutanen banza ko da ba da shari'a ba, wani annabi bai taba aikata shi ba. Yana ba annabi ba nake nufi mau, bi mana lokacin ba bashi annabci ba, a ce da can da ba annabi ba yake ba, shi yana aikata abubuwan da ba su da kyau, da annabci ya zo shi ya miƙe ba shi. Allah shi ya san, Allahu a'lamu haisu ya jaru risalata, shi ya san inda zai dora annabcinsa, manzancinsa. Shi yasa shi ya kiyaye abin tun daga tushi, tun daga farko, shi ya kiyaye mai shi, ya yi taki mai kyau kafin a bashi annabci. Isa kowane annabi za a saba mishi ne, mutanensa suna saba mishi saboda karatun da ya kawo na annabci. Amma ba za a ce masa aike mutumin banza ne, tare muke shan giya ko tare muke shirka ba. Inda aka taɓa koro wannan ko cikin Alkur'ani cewa wani annabi mutanensa sun ce masa ba tare muke shan giya ba. Akwai shi wani annabi mutane su ce kaman tare muke shan giya kafin a baka annabci. In ka ji haka mutum ne ya je karatu ya zo ya fara wazi, shi ya ce ai kai da kana buguwa. Na'am, mutum ne ba annabi ba, amma wanda yuha ilai, Allah ya san wanga annabi ne, zan mai da shi annabi manzo. Yasa Allah na shirya masa annabcinsa tun ba a haife shi ba. Ba ko zai haife shi ba, shi da mutane mikakku ko da ba musulmi suke ba. Amma ni da kai Allah na jarabtan mu, ka bi inda ba shi ba ne zuwa can ka zo wazi. Ka duba Fir'auna da ke neman aibin Annabi Musa alayhi salatu wassalam ya koro, bai samu ba. Alam nurabbika fina walida, ya ce wa labista fina min umrika sinin wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta min al-kafirin. Fa'alta fa'alataka nan wa ya kashe mutum. Annabi Musa bai zo kashe mutum ba, ya zo raba fada ne. Cikin raba fada mutum ya mutu. Wannan ko shari'an, a cikin shari'ar manzo sallallahu alaihi wasallam, qatl khata, diya ake biyan, ana biyan diya ne, ba rama mai shi da kisa. Ka zo raba fada shi mutum ya mutu hannunka, ba ka kashe shi ba, ko ka kashe shi amma ba da gangan ba ne, ka kashe shi kan kuskure. Wannan bai zama wato Fir'auna shi bai koro wannan cewa yana rage ma annabi Allah annabci ba, yana so ya ce mu muna neman ka, kai wanted ne, ke wanted, ka zo kana wazi. Wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta min al-kafirin. Amma bai samu wani aibi da ya kasance Allah kiyaye yana da wani aibi, ko da kai ke hura wutan turu, yanzu ka zo kana cewa ke annabi ne, haka da ya faɗe shi. Allah ya kiyaye, ke da mazinaci ne, yau ka zo kana shi annabi ne, bai taɓa faruwa ba. Ba Waɗanda suka ki annabawa ba su da aibi kamar haka na wani annabi su koro cewa da mashayi ne, da mazinaci ne, da tare muke bautan turu sam. Sai dai cikin wato sauran bayin Allah, kamar da na faɗa, zai yi ke ma da can gidanku turu ne, gidan turu ne, shi Allah ya musuluntar da ku, shi baka dama kai karatu. Yanzu ka zo kana cewa a bar turu, ai an tambaye ka, kai yaushe ka bar aikin turu? Akwai wani bawan Allah an taɓa tambayansa cewa da can gidansu wato ana bammi cikin gidansu, ana sayarwa giya, ana sayarwa. To ke da ka zo kana ce mana giya haramun, ya ka kare da mutanen gidanka? Mu haka misali, mu ma gidan da muka fito asali, in ji tarihi, kasan kauye, kamar da iyayenmu ga suna sun san yadda tsarin kauye yake. Kauye kowa da tarihin shigowansa garin nan da shi za a riƙa ka da shi. In ji su, wai mu mun shigo garin nan ne muna masafa, kakanninmu fa ba ni ba. Masu safi, wato safi ne kawo kakanninmu cikin garinmu, ban faɗi sunan garin nan. To yanzu aka har yau har gobe in ka je kana wa'azi ba za a faɗi maka ba, amma shi ce to ba su suka kawo safi garin gaba, ba su ne kakanninsu ne manya-manya masafa cikin garin gaba. Ce suna da wata al'ada, waɗanda suka soko garin nan da malanta su ke cin limanci har yau zaurensu. Ko baka yi karatu ba, je ka kawo liman zaurenka. Bana na yi wannan magana. Wato zaure uku misali, waɗanda sun soko suna malamai, waɗanda kuma sun soko garin ga daga farkon saukansu suna malamai, har zaure iri-iri uku. To ku za ku ci limanci kuna bayayya. Masafan nan ko ya karatu cikin Ka'aba ba zai zama liman ba. Ta adam wani gari kenan. Shi ake yi har yau. Yau sarkin garin shi ya waye musulmi, wato musulmi ne na'am, kuma ya yi ilimi, yana ƙoƙari ya mai da al'amura yadda suke, wato a nan da ya kamata ya kasance, cewa ba wanda ya dibo karatu shi zai zama liman, ya kasa. Shi yasa in an tashi neman liman, ko da ke yana cikin ba wai ya kasa sai ya bari ba, amma har yau har gobe in ana neman liman, wai ya kai kanku zauren ku, ku je ku kawo mana liman. An dinga yawon duniyan ga ana neman wani danji, wani family can nisa a je a kawo shi. Shi sa ana samu mai shi na limanci ba shi cikin garin nan, ya ce garin nan ni ban zauna wurin, ban zuwa wurin, amma na yayi limanci. Shi ya bar ma wani limanci, shi yana garin shi can. Abin da ke faruwa, wato su fahimta cewa kan ba balle yanzu haka matsala, babban matsala yana kan zaure guda uku nan ne. Sun ki su yadda ma wato sarki da ya kamata sarki zai ce kamar a saura kan tada. To sarki ya gamsu, ya waye, ya san addini, ya san rayuwa. Amma waɗanda suke cewa su ne malamai, su ne ma sun kasa fahimta. Su kuwa ne da kuna ma karatu, ai ba wanda zai waiwaye zuwa gare ku. Ko da ya kamata ku aka bar ma limancin nan, ya kamata ko da yaushe karatu na gidajen ku, ko zauren ku. Karatu ya kare shi da shakiyanci. Amma wannan wato in ya kusa wani ya ce ma wani kaman kai ka mai da hankali fa, zai yi ka zama liman wata rana ko na'ibi wata rana. Shi ya nemi riga, babban riga yana sawa, wani rawani haka, saboda a yi masa wannan tunani. Maimako ya je karatu can, ya je karatu ya zo, a'a, zai so masa riga babba saboda kusan ya isa a zama liman wata rana. To shi aka samu limamai zukaye. Ka gane, kuma har yau har gobe, in ji wani zaure a cikin da aka masa cewa dole mun dawo da al'amuran kamar yadda kowa ke yi. Wato mutanen garin na shi a duba wanda ke ƙoƙari a cikin karatu a mai da shi liman. Shi cikinsu wani wai a gaya ma sarki kamar su ba su zo nan garin ga kawai da malanta ba, sun zo da takobi ne.
Wai ga malanta ga takobi. Shi yasa in za a masa a karbi limancin su a ba wani, su sun fito da takobin nan. Mutum kenan. Je ka yi karatu sannan ka yi limanci, wai a bar shi, shi ke da limancin nan. Allah ya gyara mana. Allah ya ce, "Kul inni nuhitu an a'budu alladhina tad'una min dunillah lamma ja'ani albayyinat min rabbi, lamma ja'ani albayyinatu min rabbi wa umirtu an uslima li rabbil alamin." Gaya musu ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam an hana ni da bautawa waɗanda kuke bauta musu kuma bayan Allah madauki sarki. An yi haka, hanin nan ya faru ne lamma ja'ani albayinat, a lokacin da wahayi ya zo gare ni, min rabbi, daga Ubangiji na. Kuma ya ce, Alkuran ya ce, wa umirtu, kuma an umurce ni, an uslima li rabbil alamin, da in kyautata bauta ma ubangijin talikai, in kyautata ibada, in yi don Allah madauki sarki. Na'am, an uslima, in sallama ma Allah. Malamai suka ce an ukhlisa lahu dini, in kyautata masa addini na, ma'anarsa in kyautata masa bauta na, in mikar da ibada ma Allah madauki sarki, in yi saboda shi kadai subhanahu wataala sakamakonsa, ba saboda wani ya ji daɗi ko wani ya yaba mini ba. Bayan wannan shi Allah ya ce, huwa alladhi khalaqakum min turabin, shine ubangijin nan da ya halicce ku daga turbaya, daga kasa, annabi Adam kenan. Don ni da kai ba asalin turbaya aka halicce mu da shi ba, namu shine nutufa, kamar da Alkur'ani zai koro. Shi yasa shine wanda ya halicce ku daga kasa. Malamai suna cewa annabi Adam, don shine aka halicce shi da kasa, domin bai da uba bai da uwa. Shi yasa ba halicce shi da digon maniyi ba, shi daga ƙasa. Shi Allah ya kaddara shi wanda aka halicce shi da ƙasa, shi haifuwansa yana haihuwa da mani ba da ƙasa ba. Bi mana abin da zai fito daga tsotsonsa daga maniyi ne, amma ba daga ƙasa ba. Shi Allah ya ce, thumma min nutfa, sa'an nan daga digon mani, bi mana wanda aka halicce shi daga da turbaya, shi haihuwansa yana haihuwa ta hanyar wato mani, saduwa da matansa. Kamar da hadisai suka faɗa, da na Hawa Allah ya halicce ta daga hakarkarin annabi Adam. Na'am, ma'anansa ita ce farkon a samo ta daga gangan jikin annabi Adam, amma ba ta maniyinsa ba, domin da ya kasance haihuwansa ne, amma ba haihuwansa ba ne, daga jikinsa aka halice ta. Na'am. Allah ya ce, thumma min nutfa, sa'an nan daga digon mani, bi ma'ana wannan ni da kai kenan. Bayan digon mani a cikin cikin uwa, shi mutum ya zo daraja na gaba, thumma min alaka. Alaka wato jini kenan wanda yake dunkulalle gamamme. Na daga nan Allah bai koro mudgha ba, amma ka je cikin suratul mu'minun, suratul mu'minun, Allah ya koro mudgha daga wurin. To mudgha tsoka kenan. Bayan jini sai mutum ya juye tsoka, kuma qadr, in ji malamin tafsir, qadr ma yumdagh, bi ma'ana gurgudun abin da mutum zai sa bakinsa ya tauna. Mutum kenan fa, ma'anan mudgha kenan. Yana juye nama amma kankani, daidan loman mutum. Na'am. Allah ya ce, thumma yukhrijukum tifla, sa'an nan ya fitar da ku daga cikin cikunan uwayenku kuna jarirai. Wato mutum ya fito yana jariri. Shi sa duk wanda aka hura shi ya huru, da wanda ya yarda da a hura shi, ya sauko ne yana jariri. Kafi sauran marahil na yana digon mani, yana jini, yana wato tsoka, ya fito yana jariri. Kowa ya fito yana jariri. Na'am.
Thumma litablugu ashuddakum, sa'annan ku kai ga wato cikon hankalinku da halittanku. Shi ne malamai suka ce wa huwa kamalul aqli wal binya fi sinnil 40, a cikin shekara 40, in ji malamai tafsiri, litablugu ashuddakum, ku kai ga karfinku. Wai shekara 40 mutum ya kammala, yana cikakken mutum. Lokacin duka, kamar da wasu malamai suna iyakance lokacin karewa tsawon mutum, ai mutum da yake 40 ba zai kuma karu tsawo ba. Suna ce ma mutum ya kai shekara 21 tsawonsa ya kare, imana ba zai kare tsawo ba. To amma ya cika a hankali, ai 40 nan ya riga ya cika a cikin kashi, amma ya cika a hankali shi ya kai shekara 40. Malamai suna ce mana shi yasa ba taba aika wani annabi da annabci shi da baya ya kai shekara 40, saboda shekara 40 mai shi hankalinsa ya cika, kamar da hadisai suka faɗa. Shi yasa daga nan thumma litablugu ashuddakum, malamai suna fasarta shi cewa wa huwa kamalul aqli wal binya fi sinnil 40, shine mutum ya kammala a hankalinsa ya cika, haka nan ne sayinsa yana cikin kurciya, ya cika a kurciya, sa'annan kuma mai shi ya kai misali shekara 40. Shine thumma litablugu ashuddakum thumma litakunu shuyukha, sa'annan gaba she ku shiga sufa, ku kai kuna tsofofi, ba taka break, ba wanda zai ce ni na saura 40 na bar muku sufa. Ko ya kai kana zuwa wurin, ko ka sa yombo bai da tinugu mayu. So da yawa wani shi ya saura cikin wani shiga haka na matasa wanda aka sani da matasa, ko saboda kada ce ya yi sufa. Na'am, balle gashinsa shi yana sa yombo saboda ya saura gashi baki ne. Shi yana ce maka kai yaushe aka haife ka kake hurhura? Ta ana hurhura, ni na da hannu ciki, ai da ina da iko in danne wani wurin hurhura su saya, da ni ba gani da wato hurhura. Amma shi ya taka break da ainihin sa yombo. Amma akwai lokacin da za a ce mishi, "Baba, kada ka sa yombo," yara sun zo su ce maka haka. Kuma bai kamata a kai haka ba, domin mutum na manyanta yana sa yombo saboda ya boye hurhura. Yana kai wani lokaci yombon nan bai karban gashinsa, sai ga gashi bashi, sai dai ya haske gashi, kuma ka haske gashi abinda zai fito shine hurhura. Don ba sa yombo cikin kai, cikin gashi ake sa shi. Shi yasa ka haske gashin abinda zai fito wato hurhura za su fito. Ashe manansa aina ma takunu, ko ina ka bi ka zo, ba ma mutuwa ba, sufan ya bayyana a cikinka zai zo. A yana baku misali, wani baba kullum yana so a ce young ne, isa shi ke faɗi shi, "I'm still young," haka lafazinsa kenan, "I'm still young." Ya tafi lahira ya dade yana young nan, ji shi ya tafi lahira. Amma in ana rikici ce shi ya girme kowa a cikin unguwan nan banda wane da wance. Haka ne. Amma shi yana gaya muku kamar "I'm still young." Ke young ne, ka girme kowa cikin garin nan. Ina nufin unguwan mu kenan. Wai ya girme kowa cikin garin ga, ran da ya hushi abin da ke faɗi kenan. Na girme kowa nan garin ga, shi da baba wane da tsohuwa wance. Wato shi ne third person cikin garin nan. Amma wai "I'm still young." Kamar da muka yi karatun ga, she ya zama ya dunkule kafansa. She ce dunkule kafan nan alama ne cewa shi lafiyar shi kalau. Wai ba gan sauran ba, ko na mika kafansa saboda jini ya samu ya gudana. Wai shi yana dunkule kafansa ne, amma duk da haka jini na gudana saboda shi still young. Wato yana kokari mu yarda cewa shi young ne. Me za ka yi da young? Me za ka yi da young? Allah ya ce, "Thumma litakunu shuyukha," sa'annan ku kasance tsofaffi. Allah ya ce, "Wa minkum man yutawaffa min qabl," daga cikin ku, daga gare ku akwai waɗanda ake karɓar ransa kafi haka. Bi ma'ana marhala, daraja daraja da aka koro, Wani na nan an karbi ransa kafin ya kai darajoji na baya, wani kuma a karbi ransa kafin a ce masa ya shiga cikin tsofaffi. Bi ma'ana ana mutuwa kafin a kai ma kowane daraja. Da ma aka faro abin da halittun Allah ya mike ya bi annabi Allah, Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Ka gane, ashe ma'anarsa ni da kai, domin komin sananin munin laifi ni da kai ba irin wancan ba ne abadan. Don ni da kai ba wanda wato ya taɓa faɗi wannan magana, kuma ai shi ya faɗi shi saboda shi ba musulmi ba ne kuma ba mutum ba ne. Wato shaitan ya kai shi ya baro shi, shaitan ya hau shi, shaitan ke karanta da shi abin da yake faɗi saboda ya hallaka, ya hallakar da al'umma. Allah ya kiyaye. Ƙarshen aya, Ubangiji madauki sarki yana cewa, huwa allazi yuhyi wa yumit. Shine Allah wanda yake rayarwa, yake matarwa. Kana rayuwa a yau da izinin Allah ne, da ganin damansa. Da Allah ya so, da baka rayu ba. Akwai ababen da muka shiga ciki muka fita salaman salaman saboda ajali bai kai ba. Wasu sun bi sun hallaka a cikin abin da bai kai namu ba. Yau kana tunawa, ka taba shiga, ya taba faruwa cikin rayuwanka, kana ga mutuwa ne, amma shi Allah ya kaddara akwai rayuwa ta gaba. Shi ya maka kariya, ya sallama ka, ka dawo, ka ci gaba da rayuwa, saboda shi ne mai rayarwa. Abin da ke kashe mutum shi da izinin Allah, wanda ke kashe mutum shi da izinin Allah da ganin damansa. Kuma shi ne wanda ke matarwa, bi ma'ana ko an kashe mutum da sanin Allah ne, da yardansa, ba da sonsa ba, amma ba da yardansa, bi ma'ana ya kyale ne, saboda ya zama ke jarabta, ya zama su jarabta. Masu yin haka su aikin su kenan, saboda su karu hushin Allah subhanahu wataala, su karu nutsewa a cikin wato azaban Allah da laifi, su tara ma kansu manya-manyan laifuka. Amma ganin dama Allah madauki sarki in ya so masu yin haka, shi ya zo ya musuluntar da shi can. Ai shi sa hadisi ya ce Allah na dariya zuwa ga mutum biyu, wanga ya kashe wanga, su je su gama aljanna. Don wanda aka kashe nan shi ya san wancan za shi wuta ne automatically. Shi mai shi ya zo aljanna, shi wanda aka kashe a duniya, zuwa can shi ga wanga kuma shi ma ya zo aljanna. Ka kashe ni mu gama aljanna? Na'am. Saboda bayan ka ya gyaru. Akwai hadisi, Allah na yi ma mutum biyu ko jama'a kungiya biyu dariya a ranar kiyama, saboda wani ya kashe wani, amma sun gamu aljanna. Ya kashe mutum amma yana cikin aljanna, saboda ya gyara daga baya ya miƙe. Shi ma wanda aka kashe shi yana jira ba zai gan wancan a aljanna ba, saboda sananin munin laifinsa. Ai za ka gane sananin munin laifin mutum, shi dai laifinsa ya shafe ka. Amma yana yi ma mutane watakila da sauki, amma in barnansa ya kai kanka, lokacin za ka sa shi a karkashin wato jahimi. Ka gane, shi mai shi na jira in shi ya shiga aljanna ba zai ga wancan ba da ya kashe shi. To hadisi ce shi su gamu, saboda bayan shi, shi wancan ya gyaru. Ka gane, innal hasanati yuzhibna sayyi'at, kyawawan ayyuka suna tafiyar da miyagunsu. Kuma za mu biya ma junanmu bashi, bi ma'ana za ka biya mini in biya maka ranar kiyama. Duk wanda ake bi shi bashi ya biya ranar kiyama. In ka kashe mutum, me za ka biya a ranar kiyama? Zai yi baka da abin da za ka biya. Na'am, amma watakila tuba na gaskiya Allah ya share. At-taubatu tajubu ma qablaha. Na'am, tuba ta gaskiya tana share duk abin da yake na mummunan abu, zunubai komai yawansu, kafi a tuban, ai tuban. Shi yasa mai shi ya tuba na gaskiya kuma ya aikata ayyuka, Allah ya taimake shi ya aikata ayyukan da suka sa Allah ya ce ni na biya ma wancan wanda ka kashe da na biya masa. Na'am. Shi yasa Allah shi ke matarwa. Bi ma'ana Allah shi ne dalilin mutum ya mutu, da ya so shi ya kiyaye. Na'am. Kuma a cikin rayuwanka, a cikin rayuwanmu, muna da wannan darasi. Akwai abubuwan da suke faruwa tun ba kai ko ina ba mutum ya mutu.
Naka ya faru ya fi ban tsoro da haka kana nan, saboda Allah bai so ka mutu ba. Kuma su taso ko su jefo shi, Allah ya kiyaye. Na'am, wanda aka jefa maka da Allah zai nuna maka, ai wannan fargaba ma zai saka ciwo. Amma shi Allah ya ɓoye, ba ka ma san ana wani abu ba. Na'am, Allah ya ce fa idza qada amran, idan ya hukumta wani alamari, in ya so wani alamari ya faru, alamari a nan ƙaramin abu da babban abu, komin girmansa, ko da kankani ne, fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. Abin sani kawai Allah na ce ma wannan abu kasance, shi ya kasance. Na'am, da sauki. Shi yasa mala'iku ya sa su aiki nau'i nau'i, don wannan mulki ne, sarauta ne. Amma ba haka ba, Allah bai bukatan kowa, bai bukatan hidiman kowa. Mala'ika Jibril shi ke kaza da kaza, mala'ika mutuwa shi ke kaza da kaza. Da Allah ya so, ba wanda zai aiki cikinsu, shi dai kaliman kasance ya kasance yadda shi Allah yake so. Amma duk da haka shi akwai mala'ikun da suke aiki, ya raba ma kowa aikinsa. Wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum. Kowanne ɗayan mun ji mala'ikun face mai shi yana da wato matsayi sananne, aiki ambatacce sananne, ya san aikin da Allah ya dora masa. Allah bai kasa yi ba. Mu muna raba aiki ne saboda mu samu sauki. Ta'ala Allahu an dhalika uluwan kabira. Allah ya fi ƙarfi wannan. Ya raba mana aiki, ya raba musu aiki saboda ya zama ibada, su yi masa ta'a da wannan ibada. Na'am, la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maru. Su mabautan da suke kenan mala'iku ba su saba ma Allah a cikin abin da Allah ya umurce su da yinsa. Abin da aka umurce su shi kadai suke yi, ba su saba ma Allah. Su mabautan su ne, Allah ya sa su ibada ne. Amma ba Allah ya kasa aiki ya ware aikin nan wani ya ba su ba saboda ya samu sauki, ya samu hutu. A'a, Allah na da abin yi da ainihin kun kasance shi kasance. Allah ya mana kun fa yakun na aljanna da gafaransa da rahmansa. Jama'a, mun kai mun saya insha Allah. Kuma a Ramadana, kamar da muka sani, mun shiga ƙarshen 10, ko mun kai za mu shiga ƙarshen 10, don yau 20. Idan mun sha ruwa lafiya marince, mun cika 20, sauran mana kwana 10 ko 9. Kamar da muka saba, an karantar da mu daga sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam alkhairin da ke cikin ƙarshen watan Ramadana, 10 na ƙarshe, wanda yake ni da kai mun sani tunasarwa ne, ko mai magana ma shi ma ya saurara wani ana karanta masa saboda ya tuna ya karu. Kuma tunasarwa ya tada kwazon mutum, ya kara himma, shi ma ya je ya kama ya dinga yi. Sirrin abin ne, kada ka yarda ka gaji, domin ko gajiyanka ya fi haka, da ce an gaya maka cewa abin da ka yi duka an karba, na'am, baka gaji ba. Abin da muka yi da zai yi a ce mana an karba muku, kuma ana gaya mana ba mu ji ne, kaddaran Allah, saboda mu karu himma. Na'am, da an gaya mana an karba, da ba wanda zai ce ya gaji. To me yasa za ka ce ba karba ba? Kuma za ka yi daga ce ba karba ba, a ce ma'anarsa an karba ke. Don biyu ne, ko a karba ko ba karba ba. Kuma ba wanda cikinmu zai ce ma kansa ni nawa ba karba ba. To in ko an karba, za ka je ka yi bacci ne. A cikin tarihi waɗanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bashara su da aljanna, ba wanda ya yi rauni a cikin ibadansa bayansa. To in kana da kyautata ma Allah tunani cewa kana cikin waɗanda aka karba musu, an yanta su daga wuta, to ashe kana bukata ka gode ma Allah. Ka gane, ka cika sauran kwanakin na azumi da bauta da ainihin kyautata yi da nuna godiya ma Allah madauki sarki. Khitamuhu misk. Na'am, in ji manzo sallallahu alaihi wasallam, innamal a'malu bil khawatim. Ayyuka ta ƙarshen su ne ke nuna an karba ko ba karba ba. Tun ba kare ba ya je yana hutawa. Ko cikin rayuwarmu ba mu so haka ba, ana aiki wai saboda ya gaji ya ja jiki kuma ba kare ba, yana rage muku mutane.
Ba za so haka ba. Walillahi al-mathalul a'la. Allah na so muna cikin har ƙarshe, mu raka abin har ƙarshe. Kuma karatun da watan Ramadana zai ba mu ya raka mu a cikin sauran rayuwarmu, insha Allah. Shi yasa ga mu da gajiya, gajiya da shakka babu akwai shi, don muna mutane ne. Amma duk da haka kada mu nuna mun gaji, saboda abin da ya rage ya fi tsada da abin da ya wuce. Domin goman da ya sauran ga, ko da a ce Lailatul Qadr ga kadai ma ciki ta dara abin da ya wuce. Na'am, domin cikin Lailatul Qadr ake yanta bayin Allah, wa bi ma aka fi yanta bayin Allah daga wuta. Ba ka ba cikin hadisi manzo sallallahu alaihi wasallam, Ramadana kowane dare ana yanta bayin Allah. Na'am, amma na daren Lailatul Qadr an fi wato ba da daman yanta bayin Allah da yawa fiye da kowane dare. Sa'annan Lailatul Qadr khair min alf shahr. Bautan Allah da ake yi a cikin daren nan ya fi bautan Allah da za ka yi a cikin wata 1000 wanda ba Lailatul Qadr ciki. Ashe ma'anarsa za ka yi bautan nan kaɗan, ka ribanci bautan ka samu lada da yawa wanda ba za ka yi ka tara wato shekara kuku wata 1000 shekara nawa kenan? Ai ba kadan ba ne. Ana lissafta shi haka shekara nawa da yawa, shekaru da yawa wanda ba za ka iya yin sa ba, domin shekara wato wata 1000 da bauta, bi ma'ana ka cika watannin nan daidai daidai har 1000 da bauta. Ai an baka rayuwar wata 1000 duk bauta za ka yi? A'a, akwai fira ma, akwai yawace yawace, akwai danne phone, na'am, akwai bacci. Na'am. Now, 84 years. To ka san ba ƙaramin abu ba ne. 84 years. Ina jin banda iyayenmu wa yake 80 80 nan cikin mu? Na'am. To cikin bautan dare ɗaya sai a baka lada kayi bautan Allah a cikin shekaru 84, wato 84 kenan. Shekara 84 wanda yake kai baka ma kusa da wurin ba, kuma baka san maka ke wurin ba, ko ka ke shekara 84 ba za ka yi yin bautan Allah shekara 84 ba. Don rayuwanka, don ka duba yau haka misali cikin Ramadana kenan, ko ya gudo ya zo ma Allah, ya mintoci da muka yi bautan Allah guda nawa ne? Sauran bacci muka yi, na kwana muka yi, da sauran harkokinmu wanda ba lada ciki, ko da ba laifi amma ba lada. To shaka ce bautan Allah a cikin daren nan za a baka ladan bautan Allah shekara wato 84, bi mana ka cika 84 shekarun da bautan Allah, wanda ko ka same su yau ba za ka yi bautan Allah cikin dukansu ba. Dole da yawa kadan ma za ka yi bautan Allah ciki. In an hada maka 84 shekaru, in za ka calculate wato sa'o'in bautanka, da wahala zai samu shekara 4 ciki. Takwas nan duka kwana ne da yawace yawace da zaman base da danne phone, balle danne phone nan shi yanzu shi ke diba lokacin ma duka gaba ɗaya. Allah ya gyara mana. Shi yasa wannan muna faɗi ne, muna wasa ƙwaƙwalwa saboda mu ƙara himma a cikin goman da suka rage. Kuma ba za ka iya neman Lailatul Qadr sai dai ka yi bautan Allah cikin dareren da suka saura goma nan duka gaba ɗaya. Kada ka yarda ka zabi wani dare ka bar wani dare, domin fa innaha tataqallab, haka manzo sallallahu alaihi wasallam ce, tana jujuyawa. In an ce maka, in zai yiwu a ce wani ya gan alaman ta last year, daren wato 21 misali, daga farkon witiri kenan, don manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce a neme ta a cikin witirin ƙarshen goma, 21, 23, 25, 27, 29. Na'am. To in an taba gan shi, an taba gan daren nan a cikin daren 21, bai kare ba. Manzo sallallahu alaihi wasallam bai ce 21 ba, balle ga hadisi tabbatacce cewa 20, wato daren 27. Wannan kuma bai yanke shawara ce kuma an gan shi ko an ganta daren nan, Lailatul Qadr nan, an dace da ita a cikin daren 27.
Kuma wannan bai nuna kamar yadda muka fahimta, domin da yawa suna fahimta, wato ko da yake malamai sun ce hiya arjal laila, arjal laila ma'anansa dararen nan duka ita ke da wato mafi yawan rabon Lailatul Qadr. Lailatul Qadr ya ta maimaita da yawa a cikin daren wato 27. Shi yasa in zai yi a ce wani ba zai iya ba daren 27, wannan dai ka yi hankuri. To amma mafi kyau, matukan kana neman Lailatul Qadr, ka cika goma nan duka da tashin dare da bauta, saboda cikinsu za a samu Lailatul Qadr. Kuma Lailatul Qadr ba shi ka gane yau Lailatul Qadr za a karba maka ba, zai ba shi ka sani ba ina alamun Lailatul Qadr. Zai yi Allah ya nuna ma wani cikin mafalki, na'am, wani yayi wani janjade haka, shi ya gan alaman wangan daren ga Lailatul Qadr misali akwai shi, na'am, amma ba shi an nuna maka ba. Ke da ka cika goma nan da bauta gurgudu, kuma da kyautata bauta ibada, kada ka kiro wani bauta daban shi da wanda manzo Allah ya karantar. Na'am, sallah da karatun Qur'ani da ambaton Allah da addu'o'i da yaba ma Allah, yi ma Allah kirari a cikin dareren nan. Na'am, kuma ka kokarta kada ka yadda shi ne ka faɗi addu'a kana maimaitawa, domin daren addu'a ne, ba saran shi ka maimaita addu'o'i. Malamin da suna ce mana so da yawa sun faɗa addu'o'i a cikin Lailatul Qadr, su dace da Lailatul Qadr, bayan haka shi su gan alama abinda suka faɗa Allah ya karba. Yau mutum ka lura cikin rayuwa abubuwa da yawa nan ka faɗe su Allah ya karba maka, wanda ke nuna cewa a ba mu aljanna, a ba mu aljanna firdaus, su shi ma an karba, amma lokacin shi bai kai ba. Domin an karba maka addu'an aljanna ba shi an aiko ba, lokacin sa ya kai za ka ga alama ashe addu'an da ma an karba, Allah ya sa. Shi yasa jama'a take ce mu yawaita addu'a ko mu kara himma, kamar da Nana Aisha ta sifanta manzo sallallahu alaihi wasallam, shadda mi'zarahu wa ahya laylahu wa aiqaz ahla. Ce daure tamba, suka ce daure tamba kara himma da nisanta daga barin hutu a wurin kwanciya. Ya yi bacci amma yana rage baccin nan. Ba Ramadana ba, ana sifanta bayan Allah kanu qalilan min al-layli ma yahja'un, a cikin dare kadan suke bacci. Ba Ramadana ba, suna baccin su na dare kadan ne. To in Ramadana ya shigo fa, ashe ya kamata mu kokarta, ko ba mu cikin su mu shiga, in kuwa muna cikin su ne mu karu sifantuwa da cewa kanu qalilan min al-layli ma yahja'un. Allah ya taimaka mana. Kuma wa aiqadha ahla, iyalan mu mutane su, Allah ya taimake mu. Wannan bawan Allah yayi wani magana jiya, mu sanar da ku, na manta. Wai ayi kokari ana follow su daga cikin YouTube, An-Nujum Online TV. Suna neman masu duban programs An-Nujum Online TV a kan YouTube. Akwai wazi kamar haka, karatu kamar haka na sauran malamai da sauran wazozi da ake jefawa akan wannan wato line. Allah ya taimake su, kuma Allah ya taimaka mana, Allah ya yassare mana, Allah ya karba mana, Allah ya maimaita mana. Ubangiji Allah ya yassare mana ibada, ya ba mu lafiya. Domin abin da muka yi faɗi na duka sirrinsa shine lafiya. In akwai lafiya, dama alhamdulillah akwai imani gurgudu tare da mu, muna roƙon Allah ya kara mana imani. In akwai lafiya, shi ga bautan da sauki. In ba lafiya, Allah ya kiyaye. Allah ka ba mu lafiya, Allah ka ba mu lafiya, kuma Allah ka yassare mana ibadan nan, Allah ka taimake mu, ka karba mana. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.